Salamu alaikum. A'a.
Wa alaikum salam. Sanda zuwa.
Yana ga kun yi jingun jingun.
Ko karya ban yi ba Alhaji, muna jiran ka. Domin mun gaji da kalan shan kalolin tea ɗin nan, mun rasa ma me zamu yi.
Wallahi kamar kun sani, ni ma duk na gaji da waɗannan ganyayen shayi. Shi yasa zo muku da sabon ganyen shayi na kamfanin Imarati.
Alhaji, za a sami Imara Club tea mai ɗanɗanon kanumfari?
Mai ƙanshin kanumfari.
Daddy, akwai Imara Club and Ginger?
Kanumfari da citta. Yawwa, ga naki.
Daddy, akwai Imara Hibiscus tea?
Yawwa, ga naka. Da ƙarshe da mama na ga mai mint.
Ka ce kowane kala suna da shi.
Warai da gani ko kin gani nan. Imarati mai ƙanshin hibiscus and strawberry. Imarati.
Mai ƙanshin daɗi.
Imarati mai ƙanshin daɗi. Muna nan a kasuwar Singa, shago mai lamba B3, gidan ɗan Gongola, Kano.
Ramin ƙarya ƙurarre ne, a watan wataran sai an gane. Ramin ƙarya, ramin ƙarya, ramin ƙarya, ramin ƙarya. Shukar ƙarya ƙarya ba ta da fure, ku gane in ma har ta yi to ba za ta yi 'ya'ya ba. Kai mai ƙarya ƙarya magana kai gaya gaya, wasu in sun yarda wasu ba sa yarda ba. Ramin ƙarya ƙarya ba yayin zurfa zurfa, in ma to ka shige ba za ka yi buya ba. Ka gama ƙarya ƙarya sirri an karya ƙarya dan to kai ma ba za ka ji kunya ba. Za ka yi ƙarya idan ka burge wata a cikin yanayi na kuncin ka da kuntata. Sannu makaryaci kai dai kan ka ɓata. Ramin ƙarya ƙurarre ne kaji kaji, duk mai ƙarya ya daina in yaji yaji. Ita dai ƙarya da an furta naji naji, ni dai kam sam sam ba za daina yi shiru ba. Ƙarya, ramin ƙarya, ramin ƙarya, ramin ƙarya, ramin ƙarya, ramin ƙarya. Ramin ƙarya, ramin ƙarya, ramin ƙarya, ramin ƙarya. Ramin ƙarya.
Na shiru baka ce komai ba.
Da Allah ma mun ci take kiran Allah minti ɗaya. Ba matsala? Minti na gode.
Ba ta da fure, ku gane in ma har ta yi to ba za ta yi 'ya'ya ba. Kai mai ƙarya ƙarya magana kai gaya gaya wasu in.
Ai, sweetheart, ai ba ƙaramin taimako na kika ba wannan kiran da kika min wallahi.
Kana da abun ban dariya. Kiran naka shine taimako?
Taimako mana.
Ka gama ƙarya ƙarya sirri an.
Daga kayi mantuwa cikin mota bara ka je kaɗan ko kuma har yanzu.
Za ka yi ƙarya idan ka burge wata a cikin yanayi na ƙuncinka da ƙuntata. Sannu maƙaryaci kai dai kanka ɓata.
Me ke faruwa? Bara in je in gani dai mene.
Mai ƙarya ya daina.
To kina ji? Yanzu dai ina wani uzuri. Amma bari in na kammala zan sake kiran ki daga baya.
Bye bye.
Okay, bye. Bye bye.
Ƙarya, ramin ƙarya, ramin ƙarya. Ramin ƙarya, ramin ƙarya, ramin ƙarya, ramin ƙarya. Ramin ƙarya ƙurarre ne a watan.
Kin gane abin da nake tunani yanzu? Idan aka yi haka, hakan ba zai taɓa ba mu matsala ba. Okay.
Shukar ƙarya ƙarya ba ta da fure, ku gane in ma har ta yi to ba za ta yi ‘ya'ya ba. Kai mai ƙarya ƙarya magana kai gaya gaya, wasu in sun yarda wasu ba sa yarda ba. Ramin ƙarya ƙarya ba ya yin zurfa zurfa, in ma to ka shige ba za ka yi ɓuya ba. Ka gama ƙarya ƙarya sirri an karya karya, dan me to kai ma ba za ka ji kunya ba. Za ka yi ƙarya idan ka burge wata a cikin yanayi na kuncinka da ƙuntata. Sannu maƙaryaci kai dai kan ka ɓata. Ramin ƙarya ƙurarre ne kaji kaji, duk mai ƙarya ya daina in yaji yaji. Ita dai ƙarya da an furta naji naji, ni dai kam sam sam ba za da ina yi shiru ba. Ƙarya, ramin ƙarya, ramin ƙarya, ramin ƙarya.
Ranki ya daɗe, ki yi haƙuri, na bar ke kaɗai kina ta shiru ko? Wallahi wata waya ce akan wata kwantena tamu da aka kawo mana daga Dubai. Ba business nake ba gaba ɗaya. Tsarin gidanmu ne haka, idan yaro ya taso akan kai shi ya karatu kuma ya haɗa da kasuwanci. Da kin ga abun bai zama a ce ka zama ƙafa ɗaya ko ba gaskiya ba. To amin amin, na gode. So da Allah yanzu idan ba za ki damu ba, ina son ki bani lambar wayarki, idan ya so in na samu space sai mu ƙarasa. Haka, na gode. Bismillah. Ko dai sai na sa hannu biyu tukun. Ai ni wannan abu farin ciki na ne idan kina farin ciki. To. Okay, Minal ko? To, godiya nake, insha Allah very soon za ki ji. To, na gode, sai anjima. Bye bye.
Shukar ƙarya ƙarya ba ta da fure, ku gane in ma har ta yi to ba za ta yi ‘ya'ya ba. Kai mai ƙarya ƙarya magana kai gaya gaya, wasu in sun yarda wasu ba sa yarda ba. Ramin ƙarya ƙarya ba ya
To ki saki ran mana to dan Allah.
Haba babe, jibi tun da fa ka fita daga kayi mantuwa cikin mota ba za ka ɗauko. Ka je kai zaman ka.
I'm sorry dan Allah. Na san dole ranki zai ɓaci. So da na je ɗauko abu a mota ne, wallahi sai aka samu matsala, aka kira ni a waya. Yanzu haka muna rabuwa da ke Abuja zan wuce kan wani kamfani na glass da muke da wasu 'yan China.
Masha Allah babe, to Allah ya sa alkhairi.
So yanzu abin da zai faru, tashi za ki mu je in ajiye ki a gida. Saboda ina ajiye ki zan kama hanya dan na biya kuɗin abinci na lokaci yanzu.
Haba babe, ko ruwa ne ka sha mana.
Ai tun da ke kin ƙoshi ne alhamdulillah. Daman shi ne
To shikenan.
Hello? Motar nan ne da ka fita, zo karɓa. Kan bala'i.
Da Allah kai ce yayi haƙuri, yanzu zan ƙaraso. Yayi haƙuri, yanzu zan ƙaraso.
To oga. Ya ce dan Allah ka haƙuri, ya shiga cikin gari ne amma yanzu zai dawo. To amma maganar gaskiya da kyau ta gama shirya ne kawai take jira. Na san ina koma sai ta min faɗa. Kira ta ka ce mata ka zo karɓar mota amma ba a ƙarasa gyarawa ba, amma yanzu a ƙarasa gyarawa. Yau haka haka ya kamata ya yi. Bara in kira wuta. Hello Hajiya, na zo wurin gyaran motar na tadda bai ƙarasa ba. Eh, ya ci a jira shi yanzu zai kammala insha Allah. To Hajiya. To Hajiya. To. Banza. Ya ja mana faɗa aikin banza a wuri. To ai haƙuri oga. To in bai haƙuri ba dukansa zan yi.
Tun ɗazu na dawo kaga motar can tana can, na neme ka ban ganka ba, na faka ba ita a cikin gare.
To me zaka ce da ni? Kan na baka motar nan na sai da na daddala maka. Motar nan ta mace ce, ka sa sai bala'i ake mana.
Wallahi oga matsala aka samu, amma dan Allah ka yi haƙuri.
Ka tafi gantalinka sai yanzu zaka dawo? Sannan ka zo ka ce in yi haƙuri, ka tafi gantalinka, ka je can kana yawo da hira da 'yan mata.
Ka yi haƙuri.
Ka shiga hotel ko?
Wallahi matsala aka samu.
Kana cikin hotel, to matsalar me za a samu? Za ka dawo.
Shukar ƙarya ƙarya ba ta da fure, ku gane in ma har ta yi
Da mu ba ta ta biya. Ai shikenan.
Kai mai ƙarya ƙarya magana kai gaya gaya, wasu in sun yarda wasu ba sa yarda ba. Ramin ƙarya ƙarya ba yayin zurfa zurfa, in ma to ka shige ba za ka yi ɓuya ba. Ka gama ƙarya ƙarya sirri an karya karya, dan me to kai ma ba za ka ji kunya ba. Za ka yi ƙarya a dan ka burge wata a cikin yanayi na kuncinka da kuntata. Sannu maƙaryaci kai dai kan ka ɓata. Ramin ƙarya ƙurarre ne kaji kaji, duk mai ƙarya ya daina in yaji yaji. Ita dai ƙarya da an furta naji naji, ni dai kam sam sam ba za da ina yi shiru ba. Ƙarya, ramin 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 ƙarya.
Ka agogo hannunka zoga zai yi mana amfani. Wale.
Shukar ƙarya ƙarya ba ta da fure, ku gane in ma har ta yi to ba za ta yi ‘ya'ya ba. Kai mai ƙarya ƙarya magana kai gaya gaya, wasu in sun yarda wasu ba sa yarda ba. Ramin ƙarya ƙarya ba yayin zurfa zurfa, in ma to ka shige ba za
Ka gane? Wannan nawa ne, ba na siyarwa ba. Na latsa.
Burge wata a cikin yanayi.
Salamu alaikum. A'a.
Wa alaikum salam. Sanda zuwa.
Yana ga kun yi jingun jingun.
Ko karya ba mu yi ba Alhaji, muna jiran ka. Domin mun gaji da kalan shan kalolin ti ɗin nan, mun rasa ma me za mu yi.
Wallahi kamar kun sani, ni ma duk na gaji da waɗannan ganyayen shayi. Shi yasa zo muku da sabon ganyen shayi na kamfanin Imarati.
Alhaji, za a sami Imara Club tea mai ɗanɗanon kanumfari?
Mai ƙanshin kanumfari.
Daddy, akwai Imara Club and Ginger?
Kanumfari da citta. Yawwa, ga naki.
Daddy, akwai Imara hibiscus tea?
Yawwa, ga naka. Da ƙarshe da mama na ga mai mint.
Ka ce kowane kala suna da shi.
Wallahi da kani ko kin ganin nan. Imarati mai ƙanshin hibiscus and strawberry. Imarati.
Mai ƙanshin daɗi.
Imarati mai ƙanshin daɗi.
Muna nan a kasuwar Singa, shago mai lamba B3, gidan ɗan Gongola, Kano.
Ina kallo inda na kwance bata da lafiya kika tsallake ta kika fita kika bar gidan nan?
A in dai gidan nan ne, Walida sai ta gaji da shi da kafar ta za ta bar gidan nan.
Salamu alaikum. Bilai.
Na'am.
Fito mana.
Ni fa Ummi bana so kina shiga da wannan.
Bacci nake, baka ga idanuna ba?
Ki tashi ki ɗauki wannan bahon. Ki je an kwana jiya ana ruwa. Ki je taki na nan ki iba ki je ki kai gona.
Ya kamata ki gaya mata ta gyara. Zamantakewar aure ba haka take ba.
Daga ina kike?
Daga makota.
Wani makwabtan? Gidan Jamila ba kya nan. Larar gidansa ba kya nan.
Gidan Asabe ba kya nan. Ina kika je?
Ba ki ga yadda gurin nan ya rufta ba, hatta kai ta kawo muna kallon makwabta suna kallon mu.
Abun da kake yi abokina baka kyauta.
Gulma ta kai ma ke.
Baka kyauta, kuma duk garin nan ba wanda zai ce baka kyauta in ba ni ba, ni ma dan na isa ne.
Walida, a je gona a tsinto min kara mai kyau mai kwari, a zo a yi rami a maida min dannan karana.
To in tafi zaki ci baccin?
Inna, duk na gama wani aikin gidan nan, ba saura.
Wallahi ba na son sa aikin nan wallahi. Kuma wallahi dan kina kyautata mun ne yasa kika ga ni ma ina miki abin da kike.
Yanzu ke Walida, wannan zaman shine alkhairi? Ba abin da kika yi a cikin gidan nan, aikin cikin gidan nan ba wani aiki ba ne ba, aiki ne dan kankani, amma saboda tsabar munafunci kin zo kin samu wuri kin zauna kusa da ni.
Ummi, ai inda ma haka ake yi tuntuni, ai kin ga da ba haka ba.
Ka gaya mata ko wajen ƙarin auren nan kuwa?
Na fi son ka da raina, na rantse na fi son ka da raina, na baka zuciya ta kyauta, na shirya za na yi maka bauta, na rantse.
A cikin kaji na kuma ɗauko ƙwaya ɗaya don ƙwaleliya a yanka musu.
Maciji ne ya sari Ummi a daji.
Kawai ki mata asiri gwa azzalima.
Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Gadama TV, a nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zuwar muku. Haka zalika za a ringa ɗora muku wannan shirin a gidan talabijin ɗin mai suna Dalla Dalla duk ranar Lahadi misalin ƙarfe 8 na dare, da kuma maimaitin shirin a ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na safe a gidan talabijin ɗinmu na Dalla Dalla. Walida.
Barista Lawan ne akan layi.
Na je gidanka, ina 'yata?
Tun da ne auren nan gaba ɗaya baba ba kwanciyar hankali. Har duka take mun.
To.
Yanzu abin da za a yi, bari in ɗauko zani sai in maka gamo in ɗora maka ita ka je ka kai masa gidansa tunda kana goyon bayansa.
Yawwa barista, gashi nan ya je, sai a yi haƙuri ko?
Ok, na gani, na gode.
Kamar ni za ka ɗauko min wannan ɗan cakuɗin yaron ka kamun.
Kada fa ku manta, gaskiya za mu take.
To ai kai barista mun san me take gaskiya ne, shi yasa muka zo wurinka.
Na ji angon naki ya ce ba ki iya abinci ba. Ya kuma ce mu kuma ke ɗin muguwa ce.
Ka kwantar da hankalinka, zan je in samu barista Lawan.
Na san dalilin da ya sa ka kira ni.
Ina so ka ceto rayuwar Khadija daga hannun wannan azzalumin mijin nata.
Tabbas na san yana harkar kofin ɗin shi, amma ban san inda yake ajiye ba.
Ai dan kin san cewar mutum a layin da yake layi ne na shiga wuta, bai kamata ki dinga fitowa kina nuna mutum ɓaro-ɓaro wutar nan zai shiga ba.
Ai aikin lauyan da ya shiga dama da biyu, wai dukan kabarin uwar kishiya da mujiya.
To kaji, yarinyar ma tsakar dare kaji take fita.
Ka ɗauka barista, ingantaccen kes ne mai ƙarfin tsiya. Kuma na tsaya a shirye nake daga kan miliyan 1 abin da ya kai naira miliyan 100 zan iya kashewa akan wannan kes ɗin.
To ni ma daga kan naira biliyan 1 zuwa biliyan 10 za mu yi shari'a da ni da kai.
Kun san ni ɗan kasuwa ne, duk wanda ya fi ƙarfin kuɗi to da shi za a yi.
Ba na son jin komai daga gare ka.
A ina zan nemo su Safina?
Wannan yana ɗaya daga cikin hukumar da ka ja min.
Amma ka sani Khadija tana buƙatar ka, tana cikin mawuyacin hali. Sai mu
Na gode.
Silar kuka.